Akwai uzurarrukan da ake ce musu al'azarul mubiha lil jam, uzurarrukan da suke ba da lasisin a yi jam'i. Waɗannan uzurarrukan, wato akwai guda shida waɗanda an yi ijima'i a kansu. Shi yasa ma mu a mazhaban Malikiya wa'annan guda shidan a kansu muke, domin su ne mahallul ijma', an haɗu a kansu. Abu na farko, Arafa. Arafa na daga cikin sabbuban da suke sa a yi jam'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa azahar da la'asar a Arafa. Na biyu, Muzdalifa na cikin sabbuban da suke sa a yi jam'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jam'in salloli a Muzdalifa. A Arafa ya yi jam'in azahar da la'asar, wanda wannan jam'in bittifaqil ulama sunna ce mu'akkada. Haka Muzdalifa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jam'i. A Arafa ya yi jam'u taqdim, ya jawo la'asar ya haɗa ta da azahar ya yi ta. To wannan jam'in sunna ce mai ƙarfi wanda ba a yadda musulmi ya batta ba. A Muzdalifa kuma ya yi jam'u ta'khir, ya ja magariba ya kai ta lokacin isha, sai ya haɗa su yayi, wanda wannan shi ma sunna ce mai ƙarfi. Sa'an nan daga ciki akwai tafiya, daga cikin wasu wanda ita mun ambace ta, dalilan da suke sa a haɗa salloli guda biyu, azahar da la'asar ko magariba, akwai tafiya. Wanda ita tafiya, a me matsayin haɗa wannan sallolin a wajen malamai? Wasu suka ce kilaful aula ne. Kilaful aula wato ba haka aka so ba, domin asali kowace sallah ka yi ta a lokacinta shine asali, shine kuma zahirin Qur'ani. Amma idan ka yi duk da ba haka aka so ba, in ka yin an halatta maka jam'in tafiya. Jam'i dan da yawa suna ɗauka ma yin jam'in kamar wata sunna ce, in aka batta ma kamar an bar wata sunna, har sai shi yasa ma a wasu masallatan ake rigima. To na tafiya ɗin nan, mu a mazhaban Malikiya kilaful aula ne a wajen, ba haka aka so ba, don asali kowace sallah ka yi ta a lokacin ta, wannan shi yafi. Sannan na huɗu daga cikin dalilan da suke sa a haɗa salloli akwai almatar, ruwan sama. Ruwan sama yana cikin uzurarrukan da suke halasta a yi jam'i, a haɗa tsakanin azahar da la'asar. Amma fa ruwan sama, salloli biyu ne aka yadda a haɗa su a ruwan sama, wato a magariba da isha. Ba a yadda a haɗa azahar da la'asar ba saboda ruwa. Waɗanda aka yadda a haɗa su saboda ruwan sama shine magariba da isha. To ruwan sama wane iri? Ba wai kawai da an ruwa shike na sai a haɗa. Ruwan saman nan duk malamai sun haɗu akan sharaɗinsa ya zama ya bullu siya, ruwan da ba zai yiwu a yi zirga-zirga a cikinsa ba. In ka fita zai jiƙa ka jigib, banda yayyafa, banda ita. To yanzu fa a wasu masallatan saboda son zuciya, hadari man aka ga ya taso ana walƙiya wa walwawal, a haɗa ko a haɗa, a haɗa, shikenan a tashi. Musamman irin masallatan da suka haɗa wasu manyan mutane wanda ba za a iya musu da su ba, shi ma limamin dama ƙila ɗan aikensu ne, kawai umarni za su bashi, kuma su ba su san komai game da addini ba, amma haka za su ce a haɗa kawai shikenan, tayi zai kawai sami ina wa ɗana sai a haɗa. To wannan haramun ne, ba malamin da ya faɗa haka. Asali ku sani kowace sallah Allah cewa ya yi ta a lokacinta. Akwai in ka je manyan birane irin kama karyar da ake, abin ba zai kare ba zai ci ba. To akwai wani cikin irin wa'annan ya zo ya shiga hannunmu, ka ce mu kawai ya hango ana hadari dan wata ya faka da a haɗa har mu ci ba za a haɗa ba. Ya same ni yake ce mu ai su ba haka suke yi ba a can, wane ne kaza kaza. In ya koma akwai limamin su zai haɗa ni da shi mu tattauna, dan su gaskiya a can haka suke yi. In aka dan hango na hadari ma yake sai a haɗa sallah. A wannan kuskure ne. Sai da ya damu da limamin daga kawai wani dan tayi daɗi ne, wato bai san komai game da usulul shari'a ba, bai san komai game da usulul shari'a. Irin kawai mutum zai dan shiga Google ya dan bincika wani abu shikenan ya ɗauka ya samu ilimi. Ba wanda suke karɓan karatu ne a wajen malamai ba, ba wanda suka zauna gaban malamai ne suka samu tarbiyya ta ilimi ba. Kawai irin karatu ne na zamani, mutum ya je ya haɗa gabar da yamma shikenan a ce ya zama PhD holder, irin wani shiriri ta zamani. To wallahi tallahi haɗa salloli biyu A lokaci ɗaya ya tabbata, amma kada ka yadda wani rawar kai ya ɗebe ka, baka tantance matsalar ba, ka shiga ciki. Don duk mutumin da ya sallah a lokacin da ba nata ba, ruwan Allah da sallarsa. Yana da kyau a gane wannan da kyau, abu ne mai girma mai haɗari. Ruwan saman nan, ka shiga duk littattafa na malamai, suka ce sharaɗinsa wanda zai jika mutum, ruwan da ya tsaye da harkoki, ya yi ƙarfi yadda ba zai yi a yi zirga-zirga a cikinsa ba, shi ake magana. Kuma daga cikin a'azar babu hadari. Ba wani malami gaba ɗaya cikin salaf, cikin magabata, da ya taɓa cewa in aka ga hadari ko an ga alamun iska na tasowa a haɗa sallah. Ai sunnar Annabi ta karantar da mu, mun yi magariba ga hadari, mun koma gida kafin isha ruwa ya ɓarke. Ai Annabi ya koya mana yadda ake kira, ake a ce ala sallu bir rihal. Ladan ya kira sallah ya ce kowa ya sallah a gidansa, saboda ba zai yi a zo masallaci ba. Haka Annabi ya koyar da mu. Har wai wani ya ce to a yanzu muka tafi ba za mu samu da dusan sallarka da san jam'inka ka kai manzon Allah ne? Manzon Allah fa shi zo da sallar, shi zo da jam'in, kuma ya ce mana idan ruwa ya barke to ladan ikira sallah ya ce ala sallu fir rihal. Kai me yasa ba za ka yi wannan ba? Sai ku damu cewa to yanzu aka tafi, yanzu ruwa ya za mu samu jam'i? Kun kai sahabbai san jam'i? Ba ku kai sahabbai san jam'i ba. Sai ruwan ya sauka, amma tsammanin zai sauka, an hango hadari walag walag, walƙiya tana halka, ba wanda ya ce ku yi jam'i, ku haɗa magariba da isha. Duk malamin da ya faɗa ka ƙarya yake, in aka titsiye shi ba zai iya buɗe littafi ya nuna ba. Irin malaman nan ne ‘yan tayi daɗi, wanda ƙila kawai Google zai shiga, in ya samu wani hallakakke irinsa ya yi irin wannan maganar, bai san meye tushen maganar ba, kawai ce ai an gani, ai ya gani a Google. Amma shi wanda ya rubuta a Google ɗin, a ina ya samu? Yahudawa ma ba za su iya shiga su rubuta abin da suka ga dama ba. Ba wani malamin da ya ce a yi jam'i saboda hadari, babu shi, ko saboda an gano iska. Matsalar sallah wallahi ba ƙaramin matsala ba ce. Rukuni na biyu ba a lahira fa da ita za a fara hisabi. Kuma shi yin jam'in haɗawar tukunna meye matsayinsa a addini? Sunna ce ba sunna ba ne? Me matsayinsa? Kawai jawa, wato halal, yanda ka san cin tuwo ko shan ruwa halal ne ko shan magani duk halal ne ko, to haka shi ma wannan kawai matsayinsa kawai halal ne, ba a cewa za a baka wani lada saboda kai wannan ba. Amma menene abin da in kai za a baka lada in ka bari kowace ka yi ta a lokacinta? To mutane wannan karatun suna buƙatar su fahimce shi. Saboda haka ruwan sama an halatta a haɗa sallah saboda shi, amma da sharaɗin ya zama mai ƙarfi wanda yana jiƙa mutum. In wannan ne to ku yi, ko da kuna yi da minti 1 ruwan ya ɗauke, ku tashi ku tafi abinku, shikenan ya halatta. Kuma in za a yi, ko da in kuka yi, in dai wannan ruwan yana sauka, ko da in kuka yi ba gidaje za ku koma ba, ya halatta. In kun yi ku ci gaba da harkokinku, mai shago ya je ya buɗe, wanda zai tafi hira ya tafi abinsa. Kun yi abin da shari'a ta yadda. Kuma ko da mai gadin masallaci wanda shi dama yana nan ma a masallacin, ko kuma wanda itikafi yake a cikin masallacin yake, ko bako ne bayi da masauki ya zo ya fake a masallaci, shi ma ya halatta ya bi wannan jam'i. Ba za a ce a to aku tunda kuna masallaci ku bari lokaci, a in dai za a yi ya halatta su bi, amma da sharaɗin ya zama a lokacin ruwan ya sauka, ba wai ana tsammanin saukarsa ne ko an ga alamun saukarsa ba. Allah ya ganar da mu. To sai kuma rashin lafiya, sai kuma tsananin caɓi da duhu, wanda wannan shine na shida. Wasu suka ce sai an samu haɗuwar su, ga caɓi ga duhu, addinu wa zulma. Wasu suka ce a kowane ɗaya ma za a iya yi, wato tsananin caɓin kaɗai ya kai ya sa a haɗa sallah, amma dai galibin malamai suka ce tsananin caɓi da duhu. Wannan shine na biyar. Sai rashin lafiya, don marar lafiya akwai mashakka a kansa fiye ma da ta matafiyi. Tunda aka ba wa matafiyi damar ya haɗa salloli biyu, ba laifi mara lafiya ma ya haɗa salloli biyu, don matafiyi an ba shi wancan lasisin ne don a sassauta masa. To mara lafiya kuma ya fi shi buƙatar wannan sassaucin. Wa'annan su ne uzurarruka guda shida wanda suke ba da damar a haɗa tsakanin salloli guda biyu, tare da cewa ita ma rashin lafiyar ba kowace iri ba, don kanka kawai yana cewa ba za ka ce a to bari in haɗa magariba da isha ba, ko ka ɗan ji kana wani mura ko masassara ka ce to a haɗa. A'a, ita ma rashin lafiya tana da haddi, da ka yi ka tambayi malami wace irin rashin lafiya. Wannan kuma mahallin bayani akan sa filla filla ka je makaranta. Amma dai rashin lafiya na daga ciki. Shi ma caɓin ba kowane irin caɓi ba, ba irin wai caɓi yanzu na anguwanninmu na garuruwanmu ba. A caɓin shi ma yana da iyakar da aka iyakance masa.
Wannan ma sai ka je makaranta za a ma bayani ga abin da ake nufi da caɓin.